Barkanku da zuwa wannan tasha tamu. A yau a cikin wannan bidiyon za mu nuna muku yadda za ka buɗe account da Microsoft. Microsoft shine account ɗin da nake yin amfani da shi wajen ƙirƙirar images. Idan har kana da account, ba ka da matsala, in ka kalli bidiyo na kawai za ka copy shi wannan rubutun, ka je ka saka shi Bing AI ya maka generating abin da kamar kullum yadda muka saba. In ka shigo Google Chrome, sai ka rubuta Bing Images Create. Bayan ka danna kan Bing Images Create, zai kawo ka wani zabi, link kenan, inda yake ɗauke da rubutu "Images Create for Microsoft Designer". Bayan ka taɓa, zai kawo ka nan wajen. Idan ya kawo ka nan wajen, idan ka je kana ka paste shi rubutun da kake so ka amfani da shi, a nan ƙasa akwai inda aka rubuta "Join and create". To bayan ka danna shi, in baka da account zai ce maka ka buɗe account. In kana da shi kuma zai yi continue ya maka generating abin da kake so. A nan wajen za ku ga a saman nan akwai lambar waya, a nan ƙasa kuma akwai alamar inda aka saka Gmail. To idan ka ga dama za ka yi amfani da Gmail account, idan ka ga dama za ka yi amfani da phone number ka a tura maka da OTP ta phone number ka. Idan ka ga dama za ka yi amfani da Gmail, a tura maka OTP ta Gmail account ɗinka. Ko wanne ka zaɓa dai daidai ne. Amma ina baka shawara ka yi amfani da Gmail. To bayan ka danna kan Gmail kamar haka, zai ce maka ka saka sunanka na farko da suna na biyu. Bayan ka gama saka sunan farko da suna na biyu, a nan gaba inda aka saka @outlook.com, sai ka taɓa kan shi. A ƙasa za ka ga inda aka saka. Za ma ka iya yin amfani da wannan an Outlook ɗin nan ko kuma ka yi amfani da Hotmail. Ko wanne ka yi shi daidai ne. Nan ba Gmail ba ne, wannan shi ma kamfani ne mai zaman kansa, Microsoft. Da ace Google ne za ka yi amfani da Gmail, tunda ba Google ba ne ba za ka buɗe Gmail nasu na kansu. To bayan ka saka sunan Gmail ɗinka, ka taɓa next, zai kawo ka nan wajen, sai ya ce ka saka password. Bayan ka gama saka password, zai ce maka ka saka sunanka na farko da suna na biyu. Bayan ka gama sakawa shi ma a hannunka na dama, sai ka danna next. Bayan ka danna next, sai ka jira shi ma zai buɗe maka. Yanzu da yake mu za mu rubuta sunanmu ne. Bayan ka gama rubutawa sai ka danna next. Bayan ka danna next, zai ce maka ka saka country. Eh, yanzu kai da kake kallon wannan bidiyo a ko ina kake a faɗin duniya, za ka zaɓi country da kake sai ka saka nan wajen. Bayan ka saka sai ka danna next. To bayan ka saka, in ka danna next, sai ka jira zai buɗe maka wannan fuskar. Wannan fuskar idan ka taɓa wannan alamar blue, zai ce yana so ka bambanta cewa kai ɗan adam ne ko na'ura. Akwai za a baka zaɓi guda biyu, hagu da dama. To na daman nan shine inda za ka jujjuya, wannan na hagun kuma shine inda zai nuna alamar in ya zo guda biyu haka sun nuna, to sai ka saita wannan abin da ya baka hannun dama, ka saita daidai inda wannan yatsan ya nuna. Bayan ka gama sai ka danna next. Bayan ka danna next, ka riga da ka mallaki account da Bing AI. Sai ka jira zai buɗe maka. To bayan ka jira zai kawo ka nan wannan fuskar. Tunda da fari mun so muyi generating wani abu, sai ya ce mana bamu da account, ya kamata mu je mu buɗe account. To yanzu gashi mun buɗe account, muna da account da su. Yanzu gashi su mana generating photon mu guda huɗu. To ɗan uwa, mun gode da kallon wannan bidiyon namu. Da Allah idan har yanzu da kake kallon wannan bidiyo baka riga da ka yi mana subscribing ba, ina roƙon da ka danna mana alamar subscribing, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora bidiyoyi masu mahimmanci, masu amfanarwa in sha Allahu a wannan tasha tamu. To bayan ka gama creating, a nan akwai wani alama zai ce maka alamar 15. To zai baka damar ka ƙirƙiri hoto guda huɗu, huɗu, huɗu. Kowane ƙirƙira guda ɗaya zai baka hoto huɗu ne. Kowane ƙirƙira huɗu. Haka har sau 15. Bayan ka ga wannan level ɗin, sai bayan 24 hours za su buɗe maka. To 'yan uwa, mun gode da kallon wannan bidiyo namu.